Ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗin cewa idan aka samu ɓarkewar COVID-19 a sansanin 'yan gudun hijira, to lamarin zai yi mummunar illa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewa akwai 'yan gudun hijira aƙalla sama da miliyan 30 a duniya, da yawansu suna rayuwa ne a yanayin da za su iya yaɗa cutar ta coronavirus. A fasarar rahoton Henry Ridgwell.
Jami'an lafiya a sassa na duniya na faɗa wa mutane su zauna a gidajensu, su guji cuɗanya da juna, su kiyaye da tsafta. Ina za a samu haka a sansanin 'yan gudun hijira?
Many of these refugees are often packed.
Da yawa daga cikin 'yan gudun hijira na jibge ne kawai a matse cikin sansanin, wannan shi ya bambanta salon yaɗa cutar. Tabbas samun ruwa da tsafta da tsaftar jiki na da bambanci matuƙa da kuma batun abinci mai inganci. Suna cikin mawuyacin hali duk da haka, wanda ya tauye musu garkuwar jiki.
Akwai 'yan gudun hijira 900,000 a Cox's Bazar da ke Bangladesh waɗanda suka guje wa tashe-tashen hankula a ƙasar Myanmar. Sanin da suka yi wa cutar COVID-19 ya bambanta.
Na manta sunan cutar. Na dai ji cewa cutar ta ɓulla a ƙasashe da dama, mutane da yawa suna mutuwa, saboda haka mu tsaftace hannayenmu.
Wannan muhimmiyar shawara na haɗe da barkwanci da rashin fahimta.
Na ji an ce idan cutar ta kama ka, za ta kashe maka hannu da ƙafa, yawu kuma zai ta zuba daga baki, mutum kuma ya yi ta haushi kamar kare.
Hukumomi a sansanin na ta ƙoƙarin tantance masu ziyara da sababbin zuwa.
Mun umarci jami'an ba da agaji na ƙasar waje da su tantance kansu da kansu kuma kada su shigo da wasu daga wata ƙasar waje.
Sansanin Khanke da ke arewacin Iraki na ɗauke da 'yan gudun hijira 15,000 'yan Yazidi. Gidauniyar Ammar ta faɗakar da mutane akan matakan kariya game da COVID-19.
Of course, many refugees and particularly internally.
'Yan gudun hijira da dama, musamman waɗanda suka rasa mahallansu kuma suke zaune a rumfuna daban-daban da ke nesa da kowane irin tallafi, su ne suke cikin haɗari sosai.
Waɗannan sun haɗa da dubunnai da suka ƙauracewa matsugunansu saboda tashe-tashen hankali a lardin Idlib da ke Siriya, yayin da jami'an agaji ke ɗaukan darasi akan yadda za su tunkari ɓarkewar annobar. Dubunnan baƙin haure na danƙare a rumfuna da ke kan iyakar ƙasar Turkiyya da Girka. Wasu da yawa na cushe a tsibirai da dama a Girka. Masu ba da agaji na gargaɗin ƙasashen Turai da su kwashe su da gaggawa saboda barazanar ɓullar COVID-19. Sansanin Kakuma da ke ƙasar Kenya na ɗauke da 'yan gudun hijira 200,000. Ɗaya daga cikinsu ya shaidawa VOA cewa babu wani yunƙuri da aka yi domin ilmantar da mutane a sansanin game da cutar coronavirus. Sansanoni da yawa suna ƙasashe ne masu raunin ɓangaren kiwon lafiya irin su Kenya da Bangladesh da Iraki da Lebanon.
They were already operating at a very high capacity, and so.
Tuni suka fara gudanar da aiki gadan-gadan. Tambayar a nan ita ce ko za su iya kwaso masu zama a tantuna?
Ƙasashe masu arziki ma na gwagwarmayar shawo kan COVID-19. Ɓarkewar cutar a tsakanin 'yan gudun hijira ka iya haifar da mummunar sakamako.